Alhamdulillah rida nafsihi, alhamdulillah zinata arshihi, alhamdulillahi midada kalimatihi, alhamdulillahi adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillahi adada ma khalaqa fis samawati wal ard, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa fis samawati wal ard, alhamdulillahi adada ma ahsa kitabuhu, alhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabuhu, alhamdulillahi adada kulli shay, alhamdulillahi mil'a kulli shay. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da darasinmu na addini da rayuwa, inda muke bayani akan koyi da Annabi alaihi salatu wassalam shine mafita. Mun yi bayani akan yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da iyalansa wanda suka haɗa matansa. Sannan mun yi bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ‘'ya'yansa da ya haifa. Kun ga yadda ya zama gwanin uba, yadda za mu koyi kimiyyar yadda za mu zauna da ‘ya'yanmu. Sannan mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da jikokinsa guda 8, kuma mun koyi yadda ake zama da jika, da yadda ake mu'amala da jika, da matsayin jika, da wasan jika, da abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana na yadda za mu zauna da ‘ya'yanmu da matanmu da jikokinmu. To yau kuma za mu shiga ɓangare na huɗu, shine mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamantakewarsa tare da danginsa da ‘yan uwansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un ‘yan uwansa ne da suka karɓi musulunci ko ‘yan uwansa ne waɗanda wato ba su karɓi musulunci ba. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da irin waɗannan dangi da wannan ‘yan uwa? Wannan bayani muke ɗaya daga cikin abubuwa ne guda huɗu da aka gina addini a kai. Domin an gina addini akan tuwasu, akan ginshiki, akan filas, akan amudi guda huɗu. Amudi na farko shine ginshiƙin imani. Wannan addini ba zai yiwu ba sai da imani. In kuntum amantum billahi wa rusulihi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dole sai da imani. Allazina yu'minuna bil ghaibi, allazina amanu wa amilus salihati, dole sai da imani. Ya ayyuhal ladzina amanu amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Dole sai da imani ake yin musulunci. Sannan na biyu al-ibadat, sai da ibada, sawa'un ibada ce badaniya ko ibada ce maliya ko ibada ce ƙauliya ko ibada ce ƙalbiya ko ibada ce murakkaba minal mali wal badani, ko kuma ibada ce wacce take wato tajma'u zalika kulli. To saboda haka wannan duka bayani ne dangane ga abin da ya shafi wato ibada. Sannan ɓangare na uku shine mu'amalat, wanda ya shafi auratayya, ya shafi siye da siyarwa, da rance, da bashi, da aro, da jingina, da dukkan waɗannan, da tsintuwa, da sulhu, da maslaha, da jingina, da dukkan wata mu'amala da ta haɗa tsakanin wani da wani. To wannan ana kiransa cikin babin mu'amalat. To wannan shi ma musulunci ya faɗi yadda za a yi mu'amala mai kyau. Sannan ɓangare na huɗu shine ɓangaren al-akhlaq al-fadila, wato halaye na gargaru, ɗabi'u na gari. To waɗannan su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu imani da ibada da mu'amala da akhlaq. Kuma Allah iya biye shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka ba addini ba zai yi ba sai da halaye masu kyau, addini ba zai yi ba sai da ɗabi'u masu kyau. Addini ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, wa fi riwayatin inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Don haka imani suna tafiya ne da kyawun hali, kyawun hali yana tafiya ne tare da imani. La imana liman la ahada lahu, wala ahada liman la amanata lahu, da makamantansu. Akmalul imani ahsanuhum khuluqan, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Hassin akhlaqak, hassin khuluqak. Saboda haka shine muka ga wannan ɓangare A cikin addini da rayuwa, wanda shi ya kamata mu fara duba. Don haka za mu duba mu ga dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dangantakarsa da yadda ya gudanar da haƙƙin zumunta akan waɗannan 'yan uwa nasa, sawawun 'yan uwa ne da suka yi imani da shi ko 'yan uwan da ba su yi imani da shi ba, wani irin haƙƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su, ya zauna da su, wanda shine abin da ake kira zumunta ta zamantakewa da 'yan uwa waɗanda suke 'yan uwanka. Kuma za mu ga zumunta ɗin nan ana yin ta da ɓangarori da dama. Ana yin zumunta bil ƙauli, ana yin zumunta bil fi'ili, ana yin zumunta bil mali, ana yin zumunta bil wato abin nan bil ittisal ma yanzu, ko ta hanyar waya ko ta hanyar buɗe group na WhatsApp ko na sauransu, a dinga sada zumunta. Duka waɗannan hanyoyi ne na da da na yanzu da za a iya wato yin zumunta da su. To za mu duba mu ga dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai dama manzon Allah ya fi kowa dangi na gargaru, ya fi kowa asali, ya fi kowa tushe, ya fi kowa asali manzon Allah alaihi salatu wassalamu. Kuma dama Larabawa ba za su taɓa yadda a turo musu mutumin da ba wane ba ko ba ɗan wane ba. Shi yasa aka ce al'arab bainal hasab wan nasab. Larabawa tsakanin kai waye ko kai ɗan waye. So ba za a karɓe ka ba sai ka zama kai waye a kan kanka ko kuma ka zama kai ɗan waye. To Annabi alaihi salatu wassalam shi waye kuma shi ɗan waye. Wannan ne yasa wato ba yadda zaka ga iya sukansa ta ɓangaren nasaba, ba yadda zaka iya sukansa ta ɓangaren wato asali da tushe. Ya fi kowa asali, ya fi kowa tushe. Kuma dama wannan ɗabi'a ce tasu, ba sa karɓar saƙo ko girmamawa ko mutuntawa ga wanda bai zama wane ko ɗan wane ba. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama wane kuma ya zama ɗan wane alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwan Annabi alaihi salatu wassalam kashi biyu ne. Akwai ‘yan uwansa na ɓangaren mahaifiya, su ne waɗanda ba su shahara sosai ba. Akwai ko ɓangarensa na ɓangaren mahaifi wanda su ne suka shahara kuma su ne suke da yawa kuma su ne aka fi magana a kansu a cikin Alƙur'ani, kuma su ne waɗanda hadisai ya fi zuwa wato yana magana a kansu. Abdulmuttalibi, wanda shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da ‘ya'ya maza guda 11, yana da ‘ya'ya mata guda 6. To waɗannan ‘ya'ya nasa maza guda 11 duk sun rasu, waɗanda suka riski musulunci guda 4 ne a cikin mazan, kuma za mu ji sunansu. Cikin huɗun nan kuma da suka riski musulunci, guda biyu kai tsaye suka karɓi musulunci, guda biyu kuma ba su karɓi musulunci ba. Amma waɗanda ba su karɓi musulunci ba su biyu su ne Abu Lahabin da Abu Talib. Shi Abu Lahabin sai ya zama bai karɓi musulunci ba, kuma ya nuna ƙiyayya da adawa da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi kuma Abu Talib bai karɓi musulunci ba, amma ya nuna ƙauna da mutuntawa da girmamawa da tausayawa da kariya da bajinta wajen kare manzon Allah alaihi salatu wassalam, da kuma riƙon amana da aka bashi wanda mahaifinsa Abdulmuttalib ya danƙa masa amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da shi, bai taɓa juya masa baya ba, bai taɓa wato taɓar da shi ba, ya tsaya tare da shi a cikin kowane irin hali na wahala. To shi yasa dukkaninsu guda biyu sun samu sassauci. Shi Abu Lahabin duk da ɗan wuta ne, Allah ya faɗa Alƙur'ani, amma ya zo a Sahihul Bukhari, wani daga cikin ‘yan uwansa ya yi mafarki ana shayar da shi ta ɗan yatsa. Ana shayar da shi ta ɗan yatsa, ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Sai aka ce to kai ga ka ka mutu kafiri kuma kana wuta, kuma gashi ana shayar da kai ta ɗan yatsa, to me ya faru? Sai ya ce na ‘yanta Suwaibatul Aslamiya wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato sauƙin da ya samu da sassaucin da ya samu ya biyo bayan cewa cikin waɗanda suka shayar da manzon Allah alaihi salatu wasalam akwai baiwarsa wacce ake kiranta Suwaibatul Aslamiya. Wannan mata ta shayar da Annabi sallallahu alaihi kuma baiwarsa ce. Saboda jin daɗin wannan ya ‘yantar da ita. Saboda haka ne ma duk da ya shiga wuta sai da ya samu sassauci, ana shayar da shi ta ɗan yatsansa saboda a saka masa abin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hanyar bayar da wacce ta shayar da shi. Hakanan kuma Abu Talib, shi ma ruwaye sun zo cewa an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya amfana wato da kai, ya ce ya amfana da ni, da ba dan ni na ceto shi ba to da can ƙarƙashin ƙuryan wuta za a saka shi, amma sai na ceto shi aka dawo da shi sama, Ya zama iya inda ke taɓa wuta a jikinsa iya tafin ƙafa ne kaɗai yake taɓa wuta a jikinsa. Shi ma kuma ya wato duk da sun da ba a shiga aljanna sai da imani, kowane irin aiki kai in dai ba imani a cikinsa to fa ba za ka shiga aljanna ba. Kuma za mu ji waɗannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kowanne ya amfana shi wannan saboda nuna ƙauna da yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu. Wato kenan in kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wuta ka shiga sai ka samu sassauci a cikin wuta, in dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wuta ka shiga sai ka samu sassauci a cikin wutar. To balle kuma a ce ko musulmi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ai ya gama samun rabauta kuma ya gama samun wato alkhairi. A ce kai musulmi ne kuma kana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wani ya ce ya Rasulullah, na zo in kalle ka ne more, da na san ranar alkiyama ba ma zan ganka ba ma saboda nisa. Sai ce almar'u ma aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sahabbai suka ce mun ji daɗin wannan hadisi da manzo Allah ya ce kana tare da wanda kake so. To kun ga ashe wannan zai nuna mana wannan. To wannan ta ɓangaren mata kuma yana da ‘ya'ya mata guda shida, shi Abdul Muttalibi. Su ma kuma dukkaninsu wasu daga cikinsu sun riski musulunci sun musulunta, wanda su ma za mu ji sunayensu. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama danginsa sun kasu wannan kashe-kashen kamar yadda za mu gani a cikin wannan wato bayani da za mu gabatar. Na farko dai mun ce akwai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kiyaye haƙƙin zumunta da kuma haƙƙin makusanci, sannan kuma shi ya fi kowa nuna tausayi, shi ya fi kowa kyautatawa ga iyalansa, kuma hatta waɗanda suka saba sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaida da wannan. Kuma ɗaya daga cikinsa yana siffanta manzo Allah da cewa shine mafi nagartan mutane, shine mafi sada zumunta ɗin mutane. Waɗannan amomi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai zakin Allah, zakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban shahidai Hamza ɗan Abdul Muttalibi, akwai Abbas, akwai Abu Talib, sunan Abu Talib Abdul Manaf, akwai Abu Lahabin, sunansa shi kuma Abdul Uzza, akwai Az-Zubair cikin ‘ya'yan Abdul Muttalibi, akwai Abdul Ka'aba, akwai Muqawwim, akwai Dirar, akwai Qusamun, akwai Mughira waɗanda ake musu laƙabi da Hijal, akwai Gaidaku. Shi Gaidaku sunansa Mus'ab, ana kiransa Gaidaku saboda mutum ne mai yawan kyauta, da haka ake kiransa da wato maɓuɓɓugar ruwa. Akwai Naufal, akwai Haris. Amma suna cewa da Haris shi Muqawwim mutum ɗaya ne. Wanda ya fi shekaru a cikinsu shine Haris, shine babban ɗan Abdul Muttalibi, ko mafi ƙarancinsu a shekaru a 'yan Abdul Muttalibi shine Abbas. Abbas tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwa ma shekara 3 ne. Shine aka tambaye shi da kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waye girmi wani? Sai ya ce ya girme ni, amma an haife ni gabaninsa da shekara 2. Saboda ladabi da tarbiyya bai ce na girme shi ba. Wanda suka riski musulunci akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabin, akwai Hamza, akwai Abbas. Hamza da Abbas suka musulunta. Shine Ibn Hajar Asqalani yake cewa an ka duba sunayensu ma, Hamza da Abbas an sa musu sunaye ne da babu wani alamar bauta ga wani Allah. Amma Abu Lahabin da Abu Abdulmanaf da kuma Abdul Uzza za ga cewa sunaye ne waɗanda aka bautar da su ga wani Allah, kuma ya ce wannan sai ya musu tasiri ya bi su har musulunci ya zo kuma ba su karɓa ba. Cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 196. A cikin ɓangaren mata kuma akwai Safiya. Safiya ita ce mahaifiyar Az-Zubair bin Al-Awwam. Ita ce mahaifiyar Az-Zubair bin Al-Awwam. Akwai Atika, akwai Barratu, akwai Arwa, akwai Umaima, akwai Ummu Hakim da ake kiranta Al-Baida. Wanda suka musulunta kai tsaye akwai ita Safiya, kuma an yi saɓani akan musuluncin Atika da Arwa. Shin sun musulunta kamar yadda zuwa cikin Zadul Ma'ad juz'i 1 shafi na 105. ‘Ya'yan amminsa kuma wato ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma suna da ‘ya'ya waɗanda an ƙirga su sun kai 25. Su waɗannan daga waɗanda suke ‘ya'yan ammomin, kamar yanzu Abu Talib yana da ‘ya'ya guda 6, 5 daga ciki duk sun musulunta. Akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai Ummu Hani. Wanda ake ganin bai musulunta a cikin ‘ya'yansa shine Talib, wanda shine babban ɗansa Talib ɗin. To shine aka ce shi bai musulunta ba, amma da Aliyu da Ja'far da Aqilu da Jumana da Ummu Hani, waɗannan dukkan ‘ya'yan wato Abu Talib ne, kuma duk sun karɓi musulunci. Haka matarsa Fatimatu binti Asad ita ma ta karɓi addinin musulunci. To sannan akwai ɓangaren ‘ya'yan shi Abbas, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Fadl bin Abbas, akwai Ubaidullah bin Abbas, akwai Qusamu bin Abbas.
Sannan kuma akwai Abu Sufyan bin Harith, shi Haris babban ɗan shine babban ɗan Abdul Muttalibi. To yana da ɗa sunansa Abu Sufyan, ba Abu Sufyan bin Harb ba, Abu Sufyan bin Harith. Sannan akwai kuma Rabi'atu bin Harith. Waɗannan shi Haris babban ɗan Abdul Muttalibi, akwai ‘'ya'yansa guda biyu da su ma sun riski musulunci. Akwai ma Ubaidullah bin Harith wanda yana cikin waɗanda suka yi mubaraza a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Akwai kuma ta ɓangaren mata ‘'ya'yan amomin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai Ummu Hani. Ummu Hani ita ma ‘'yar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, ‘'yar Abu Talib ce. Akwai Duba'a, ita kuma ‘'yar Zubairu ce, Zubairun kuma ɗan Abdul Muttalib ne. Sannan akwai Durratu, ita kuma Durratu ‘'yar Abi Lahab ce. Wato Allah cikin ikonsa ya khurujul hayya minal mayyiti wa yukhrujul mayyita minal hayyi. Cikin fassarar da aka ba wannan aya akwai musulmi ya haifi kafiri, kafiri ya haifi musulmi. Duk an samu wannan a tarihi. To waɗannan mutane da suka yaƙi manzon Allah alaihi salatu wassalam, mafi yawansu suna da ‘ya'ya musulmi. Yanzu mu ɗauki Abu Lahabin, wanda Allah ta'ala ya la'ance shi a cikin Alƙur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Amma Abi Lahabin ɗin nan da Allah ya la'ance shi yana da ‘ya'ya da yawa. Cikin ‘ya'yansa akwai Mu'attab, akwai kuma Utaib, akwai kuma Attab. To, bi daga ciki sun musulunta. Akwai Durra kuma. Durra suna ne ita ma na mace, Durratu bintu Abi Lahabin, ita ma ta musulunta. Wanda bai musulunta ba shine Utaiba. Akwai Utaiba, shine wanda ya faɗi mummunan magana ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, shine annabi ya masa addu'a Allah ya haɗa shi da kare daga cikin karnukansa. To ya tafi kasuwanci yankin Sham. Dama tunda annabi masa wannan addu'a, maimakon ya tuba sai kawai ya tafi a haka. To kawai sai aka ga zaki ya keto daga dawa da gudu ya shigo cikin taro, ya buge wancan, ya buge wancan, ya tura wancan, tura wancan, yana zuwa kawai sai ya danki wannan, sai ya dawa da shi. Shine wanda ya masa Allahumma sallit alai kalban min kilabika. Su ko ragowan guda biyun sun musulunta domin da su aka yaƙin Hunaini, Mu'attab da Utuba sun musulunta da su aka yaƙin Hunaini, suna cikin waɗanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Haka nan Durratu ita ma ta musulunta, ‘yar Abu Lahabin, ita ma ta musulunta. To kun ga Allah cikin ikonsa. Haka Abu Jahil shi ma duk da ƙiyayya da nuna Annabi alaihi salatu wasalam, sai da Allah ya fita a zuriyarsa Ikrimatu bin Abi Jahil. Haka nan Al-Walid bin Mughira duk da ƙiyayya da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya fita a zuriyarsa Khalid bin Walid. Haka nan kuma Asi dan Wa'il yana cikin manyan magauta, amma akwai ɗansa Amr bin al-As, shi ma yana cikin musulmi. Haka Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da ‘ya'ya guda biyu da suka musulunta. Akwai Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya shiga musulunci, akwai kuma ƙanwar shi ko ‘yar uwar shi abin da ita ma ta karɓi addinin musulunci. To waɗannan suna cikin waɗanda akwai Umamatu ‘yar Sayyidina Hamza, waɗannan ta ɓangaren mata kenan. Sannan kuma akwai yana da ‘ya'ya na amominsa mata, waɗannan amominsa maza ne, ‘ya'yansu maza da mata. To akwai kuma waɗanda su kuma sun kai 11, maza da kuma mata guda uku. Daga cikinsu akwai Amiru bin Baiza, ita Baiza ɗin nan tana da ɗa sunansa Amiru. Akwai Abdullahi, akwai Zuhair, su kuma ‘ya'yan Atika ne. Akwai Abdullahi bin Jahash, akwai Ubaidullahi bin Jahash. To shine shi Abdullahi bin Jahash yana cikin wanda suka yi shahada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu. Shi kuma Ubaidullah shine ake sabanin a kissarsa ko yana cikin waɗanda da suka je Habasha, yana cikin wanda aka ce canza addini ya koma Kiristanci kuma ya mutu a can. Shi Ubaidullah, akwai bambanci tsakanin Abdullahi bin Jahash da Ubaidullah bin Jahash. Waccan kissa duk da malamai sun da'afa ta, sun raunata ta, ta ita Abdullahi bin Jahash sun raunata ta, ta Ubaidullah ka bin Jahash. Abdullahi bin Jahash shine wanda ya shahada tare da Annabi, kuma Ubaidullah. To wasu suke ga to tunda biyu ne, ɗaya yana musulunci ɗaya ya yarda. Wasu suka ce a'a, ai ita kissa ma da aka nuna cewa Ubaidullah bin Jahash ya koma ƙasar Habasha ya yi ridda ya shiga addinin Kiristanci, suka ce ba ta da inganci. Akwai Az-Zubair bin Al-Awwam, domin shi ma ɗan Safiya ne.
Safiya kuma ita wato ta zamo shaƙiƙiya ce ga Hamza ɗan Abdulmuttalibi. Akwai Zainab bintu Jahash, akwai Hamnatu bintu Jahash. Duka waɗannan sun musulunta kuma sun tabbata a cikin musuluncinsu. Kun ga waɗannan, wato ita waccan ta auri abin nan ne shi ɗan Jahash ɗin, su da haka sai suka haifi waɗannan ‘ya'ya da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ‘yan uwa da suka sha nono tare, ana kiransu ‘yan uwan Annabi na shayarwa. Inda mun san al'ada ta Larabawa, akan kai yaro karkara ko a kai shi ƙauye, ya je ya taso a can, ya koyi kiwo, ya koyi noma, ya koyi juriya, ya samu fasaha harshe, ya samu kuma wato canjin yanayi, change of environment da ake cewa, to ya samu wannan. To daga ciki akwai Hamza ɗan Abdulmuttalib, sun sha nono tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen wato Suwaibatul Aslamiya da kuma wajen Halimatu Sa'diya. Akwai Abu Salamata bin Abdul Asad, mijin Ummu Salama, shi ma sun sha nono tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ko tare ko bayansa ko kafinsa. Akwai Abu Sufyan bin Haris ɗin ɗan Abdul Muttalib, shi ma sun sha nono tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Abdullahi bin Haris, akwai Shema'u bintul Haris, akwai kuma Unaisa bintul Haris. Waɗannan akwai wata ma Anisa da Alhafiz ya kawo da Unaisa. Duka waɗannan wato suna cikin waɗanda suka sha nono tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko dai Anisa ɗin ana kiranta Anisa ko Unaisa, shine yafi shahara, shi kuma yafi rinjaye. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance matakin farko shine isar da saƙon musulunci ga 'yan uwansa da danginsa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauka haƙƙinsa na farko shine wa anzir ashiratakal aqrabin. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya isar da saƙo na musulunci zuwa ga danginsa. Su ya fara isarwa ma, domin su yasa aka tara na kusa da shi, ya ce musu, idan na ce muku akwai wata bataliya ko wata runduna za ta kawo muku farmaki ko za ta kawo muku hari ko za ta kawo muku ɗauki, shin in na faɗa haka za ku gasgata ni ku ɗau mataki? Suka ce eh, za mu gasgata ka, za mu ɗauki mataki. Ce saboda me? Suka ce ba mu taɓa jarabtar ka ko mu taɓa gwada ka ba ko mu taɓa tsammanin ka dai za ka yi ƙarya ba. Saboda haka wannan yasa Annabi alaihi salatu ya ce to Allah ya aiko ni, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Wasu suka sunkuyi da kai ba su ce ƙala ba, wasu suka yi ɗan gungungunin su suka yi mita, wasu kuma suka tayi suka faɗi maganganu marasa daɗi. Daga cinsa akwai Abu Lahabin, shi yasa ma Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabb, shi Allah ya la'ance shi. Zaid bin Arqam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi wata ran a gurin mu ya mana huɗuba a wani teku ko tafki da ake kiransa Kummu, tsakanin Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi ya tashi huɗuban nan sai iya ba Allah, ya jinjina wa Allah, ya wa Allah kirari, ya yi wa'azi, ya faɗakar da mu. Sannan ya ce ya ayyuhan nas innama ana basharu, ku sani ni mutum ne amma ba kamar kowa ba. Yushiku an ya atiya rasulu rabbi fa ujiba, me kira zuwa ga Allah, ma'ana jakadan karɓar rai ya kusa ya zo, kuma in ya zo zan amsa masa. Wa an tarikun fikum thaqalaini, idan na koma ga Allah na ban muku nauyaya guda biyu, abu ne mai nauyi guda biyu, to ku kula da su, ku kiyaye su, ku riƙe su, ku kula da su. Awwaluhuma kitabullah, farko ku riƙe wannan Qur'ani. Fihil huda wan nur, a cikin Alƙur'ani akwai shiriya, akwai haske. Manistamsaka bihi wa akhadha bihi kana alal huda, duk wanda ya riƙe Qur'ani, ya fahimci Qur'ani, yayi aiki da Qur'ani, to yana kan shiriya. Wa man akhta'ahu dalla, wanda kuma ya sakaci da Qur'ani ko ya watsar da Qur'ani ko ya kauce ma Qur'ani, to ya bata. Kun ji nauyi na ɗaya, ku riƙe Qur'ani. Wa ahlu baiti, sannan ku kula da iyalina, ku kula da ‘ya'yana, ku kula da matana, ku kula da dangina, ku kula da jikokina. Duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah alaihi salatu wassalam, a mutunta abin, a girmama abin, a ji nauyin abin, a ji ƙimar abin, a ga haibar abin, a kuma kula da abin, in dai na manzon Allah ne. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah, ina muku magiya akan ku kula a kullunku, ina muku magiya ku kula da iyalan gidana. Sai sake maimaita uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina ƙara Tunatar da ku Allah akan iyalan gidana. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya tunatar da mu Allah har sau uku akan iyalan gidansa? To da ya san za a samu wasu su ganganci su taɓa mutuncin iyalan gidansa, ko su taɓa ƙimar iyalan gidansa, ko su taɓa jinin iyalan gidansa, ko su taɓa rayukan iyalan gidansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta wannan jan kunnen. Kuma da aka samu wasu 'yan ta'adda suka kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Husaini da yawa daga cikin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce ina tunatar da ku Allah akan iyalan gidana. Sai Husaini yake cewa, Husaini dan Saura yake cewa, wa man ahlu baitihi ya Zaid? To wai su waye ma tukunna ma, tunda ma dai yana ta cewa iyalan gidansa, iyalan gidansa, ya kamata mu san kai da ka rawaito hadisin, wai su waye iyalan gidan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam? Domin shi ma sai an zo fassara da waye da waye ya shiga, da waye da waye ya fita. Domin wasu kan yi wa iyalan gidan manzon Allah fassara ta san rai, su shigar da wanda suke so, su fitar da wanda ba sa so, ko su keɓance iya wasu ce iya su ne, tare da cewa lambar su ɗaya da wanda aka cire, ko matsayin su ɗaya da wanda aka cire. Kamar yanzu in ka tashi shigar da Sayyidina Aliyu, sai ka shigar da Aqilu, sai ka shigar da Abbas, sai ka shigar da Ja'far, domin kujerarsu ɗaya, dukkaninsu ‘ya'yan shaƙiƙin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Abu Talib. Don haka dukansu ‘ya'yan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shaƙiƙin mahaifinsa Abu Talib. To kaga ashe kenan kujera ɗaya suke da ta wannan ɓangaren, sai dai wani ya fi wani ilimi ko ya fi, amma dai ta ɓangaren dangantuwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kujera ɗaya suke da ita. Haka nan ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima. Ta ɓangaren ‘ya'yantaka duka kujerarsu ɗaya, ‘ya'yan manzon Allah ne, kuma dukkansu Allah ya ambace su Alƙur'ani da sunan lafazin banat. Yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, da ‘ya'yanka mata. Kenan ‘ya'yan annabi mata suna da yawa, sun kai huɗu. Shi sai Allah ya ce wa bana, bai ce wa bintika, wa bintika ba, sai ya ce wa banatika. Akwai ko bintun bintani, akwai banatun. Yawa. To haka na wasu kuma sun tashi sai su fitar da Abbas, ko su fitar da abin nan, wato su shigar da wani su fitar da wani. Misali da Abbas da Hamza da Abu Lahabin da Abu Talib duka sun shigo ne ta ɓangaren cewa su baffaye ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Fatima da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum sun shigo ne a matsayin ƴaƴa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Ibrahim da Alqasim da Abdullahi sun shigo a matsayin ƴaƴa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Hassan da Husaini da Umama da sun shigo ne a matsayin jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka haka kowa kujerarsa, sai dai a ce wani, amma wani ba za a kori wani daga ciki a shigar da wani. Haka matansa Khadija, Aisha, Hafsa, Ramla, Safiya, duka waɗannan Zuwairiya, Maimuna, Ummu Habiba, Ummu Salama, Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahash, duka waɗannan suna cikin su ma iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ki ce alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, sai ce wai matansa ba sa cikin iyalan gidansa ne? Wataƙila a tunaninsa ya ga wasu sai su faɗi magana da bata dace ba ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi annabi yayi wasiya da duk abin da yake baiti. In an ce gidanka, su waye a gidan? To ahli baiti, mutanen gidana. To gidan annabi, tunda an ce gidan annabi, waye a gidan annabi? A gidan annabi alaihi salatu wasallam akwai shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam. A gidan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ƴaƴansa. A gidan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matansa. A gidan annabi sallallahu akwai jikokinsa da suka fito ta cikin gidansa. Sai ce nisa'uhu min ahli baiti, lakin ahli baitihi man haruma sadaqata ba'dahu. Yace sai dai waɗanda ake nufi a nan, waɗanda aka hana musu sadaka, aka hana su ci zakka, so ake nufi a nan. Waɗanda ba a ba zakka sai dai a ba su, wato akwai kuɗi da ake ware musu na khumsi daga cikin ganima. Wa alamu anna ma ganimtum anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wa lil masakin wa bani sabil. An ci an jo ganima sai a ɗauka musu 1/5 a cikin ganimar yaƙi da aka samu, sai a kasa ta a fitar musu da haƙƙinsu, wanda za mu ga can yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka aurar da wasu daga cikin danginsa Da kuɗin wannan wato kuɗi na humusi na ganima da aka samu. Sai ya ce amma waɗanda aka hana cin sadaka a bayansu, sai ya ce su waye? Sai ya ce akwai alu aliyin, Sayyidina Ali da zuriyarsa. Shin zuriyar Sayyidina Ali shi akan kansa ko zuriyar Sayyidina Ali da Fatima? Kaga an ce alu aliyin, shi kuma Ali yana da 'ya'ya sun fi 30 da wani abu. Ba iya Fatima kawai ya aura ba, ya auri wasu matan su ma sun haifi 'ya'ya da yawa. Yana da kuyangi sun haifi 'ya'ya da yawa. Da haka alu aliyin da na gidan Fatima su sun bambanta, sun fi daraja akan waɗanda gidan Aliyu kaɗai suka haɗa babu gidan Fatima. Wanda suka haɗa gidan Fatima da Ali sun fi daraja akan waɗanda suka haɗa gidan Aliyu babu gidan Fatima. Tunda su ma dole ka kasa su aji aji. Wa alu aqilin, haka nan akwai kuma alaye wato ƴaƴan Aqilu, shi kuma Aqilu shaƙiƙin Sayyidina Ali da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wa alu Ja'farin, da kuma iyalan Ja'far, shi kuma Ja'far shi ma shaƙiƙin Ali bin Abi Talib ne. Wa alu Abbas, ƴaƴan Abbas, shi kuma Abbas wato baffa yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ba a kawo a Hamza ba, Hamza dama ya ɗaya tak yake da ita a duniya, Umama binta Hamza, ita kuma bata haifi kowa a duniya ba ta rasu. Shi yasa ba a kawo, ba a ce Ali Hamza ba, saboda shi Hamza ba shi da zuriya da yawa. Abubakar Siddiq yake cewa ku mutunta manzon Allah cikin kula da iyalan gidansa, in ji Sayyidina Abubakar. Duk mai son ya mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya mutunta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na Aisha take cewa Sayyidina Abubakar yana ce masa Sayyidina Ali, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in sada musu, in kyautata dangin manzon Allah ya fi na kyautata wa dangina. Yake cewa na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, in kyautata wa dangin manzon Allah ya fi in kyautata wa dangina. In ji Sayyidina Abubakar yake ga masa Sayyidina Ali. Wallazi nafsi biyadi la qarabatu rasulullah sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilayya an asila min qarabati. Yace wallahi na sadar da zumunta zuwa ga iyalan da dangin manzon Allah ya fi na wa dangina. Saboda za mu ga wannan ita ce koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ka duba alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hatta ma waɗanda ya tafi kiransu zuwa ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala faɗa suratul Shu'ara aya ta 214, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusanci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tara sai ya ce, ya ku dangi na Qurayshawa, ku fanshi kanku, ba zan wadata muku komai ba daga gurin Allah idan kuka saba masa. Ya ku bani Abdumanaf, kuma ku fanshi kanku, ba zan wadata ku da komai ba idan ba ku bi Allah ba. Ya kai Abbas dan Abdul Muttalibi, kai ma fa ka tashi kai imani. Ya ke Safiya Ammar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ke ma fa ki tashi ki imani. Ba fa zan tsina na muke komai ba, in ba ka da imani ba abin da za tsina na maka kuma, ai ka mutu kafiri, to ya za a yi da kai? Ya faɗi matu binta Muhammadin, ke ma ki tambaye ni abin da kika ga dama na dukiyata. Imani fa shine abin tambaya, in baka da imani ba zan tsina na maka komai ba. Da haka yana nufin kada ku dogara da kusanci na da ku. Mutum ya ce ai ni ina da kusanci da annabi, ba ma sai na yi imani ba, ba sai na yi sallah ba, ba sai na yi azumi ba, ba sai na yi zakka ba, ba sai na yi haji ba. Saboda kawai kana da kusanci da manzo Allah kawai shikenan sai ka ta keta dokar Allah. Ta ya nuna baka da kusanci da annabin, tunda mai kusanci da annabi shine wanda ya girmama Allah da ya aiko annabin, kuma ya girmama annabin da Allah ya aiko. Yace sai dai akwai zumunta tsakaninmu da ku wanda zan damsa sata da damshinta, ma'ana zan sadar da zumunta, ko mutum ya yarda da ni ko bai yarda da ni ba, ko ya karɓi saƙona ko bai karɓa ba, to zan kyautata zumuntar da ke tsakaninmu. Yana daga cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da harkar danginsa da ƴan uwansa, yadda ya ɗauki Sayyidina Ali ya girma a hannunsa. Wannan ne ma ta sa Sayyidina Ali musulunci na zuwa shi ne farko a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a maza wanda ya fara karɓar addinin musulunci. A cikin gidan manzo Allah a maza Sayyidina Ali ne na farkon wanda ya fara karɓar addinin musulunci. Imam Tirmidhi yana cewa shashi malamai suna cewa farkon wanda ya musulunta a cikin maza shine Abubakar a waje kenan. Wanda ya fara musulunta a cikin matasa tun yana ɗan shekara 8 shine Sayyidina Ali. Wanda kuma ya musulunta a cikin mata da farko ita ce Nana wato Khadija.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi ƙoƙarin ida saƙo na musulunci zuwa ga makusantansa. Sai dan Musayyib ya rawaito daga masa yake cewa lokacin da Abu Talib wafati ya zo masa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya samu Abu Jahalin da Abdullah bin Abi Umayyah bin Mughira suna tare da shi. Sai ya ce, ya kai am, ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan kafa hujja da ita a wurin Allah in ce ai ka ce la ilaha illallah, ta zame maka shaida a gaban Allah. Sai Abu Jahil ya tsoma baki, ya tsulum da baka. Kana Abdullah bin Umayyah suka ce, yanzu kai sai ka ki addinin iyayenka, addinin da ake yi da addinin mu na gado, sai ka bar shi. Manzo Allah yana maimaita masa, yana bijiran masa, ka ce la ilaha illallah, kai watsi da waɗannan abubuwan da ake bautawa, ni kuma zan kafa hujja da wannan a gaban Allah subhanahu wataala in ba kariya da shi. Har yake ce ma shi dai yana kan addinin Abdul Muttalib. To shine Annabi sai yake cewa to ni sai na nema maka gafara Allah, mutukar Allah bai hana ni ba. Shine Allah ya saukar da aya cikin suratul Tauba aya ta 113, ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Kuma ya sauka a wannan yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, suratul Qasas aya ta 56. To amma akwai wata ruwaya ta Imam Ahmad da Abu Talib yake cewa dan in ban da Qurayshawa kada su aibanta ni, suna cewa tsoron mutuwa ne ya sa na faɗi kalman nan, da na faranta maka rai da ita. To wannan nema yana cikin da wasu ka ja suke ganin anya ko bai musulunta ba ƙarshen nan, domin dama can yana yin musuluncin a ɓoye fa, da yana cewa abin nan a waƙarsa za ka ga yana yaban Allah, yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma wasu sun ce bayan wato an fita daga nan, akwai wani littafi da wani yayi, Asnal Matalib fi Najati Abi Talib, ya kawo su rayoyi daga Abbas, wanda Abbas ya ce bayan fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama Abbas ya shigo ya ce masa, yanzu kai Abu Talib kai ta ba Annabi kariya shekara da shekaru a tsawon wannan lokaci, yanzu ya kira ka zuwa ga Allah kuma ka ƙi karɓawa. Sai ya ce, Abbas, Allah ne ban sani ba ko annabin ne ban sani ba? Allah a kira ni zuwa ga Allah in ce ban san Allah ba, kuma zai kira ni zuwa ga Allah ya ƙi amsawa. Kuma annabi a ce ban san annabi, mutumin da ya tashi a gidana duk shekarun nan da muka yi shekara 50 muna tare, ai na san waye shi. To wasu ka ce ya faɗi wannan a gaban Abbas, amma dai ruwayoyi ne ga sunan, ga dai wacce ta zo a cikin Sahih Bukhari wanda kuma da ita ake kafa hujja. Sauran al'amari kuma sai a bawa Allah. Sai yasa wannan ruwaya ta zo cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas ya ce ya Rasulullah, manzo Allah sai yake cewa wanda yafi kowa sauƙin samun azaba a wuta, duk yan wuta ba wanda ya fi shi samun sauƙin azaba shine Abu Talib, domin shi takalmi kaɗai za a yi masa da wutar, kuma hakan sai ya sa ƙwaƙwalwa ta zaɓaɓɓaka. Wannan ruwaya ce wanda Imam Muslim ya ruwaito mai lamba ta 211. Haka nan Abbas ɗan Abdul Muttalib ya ce, ya Rasulallah, shin akwai ka amfanar da Abi Talib da wani abu, domin ya kasance yana kiyaye ka kuma yana yin fushi saboda kai? Sai ce ƙwarai kuwa, da yana can ƙuriya a cikin wuta, da ba dan ni ba, da yana nan a ƙarƙashin wuta a can ƙasa. Shi ma wannan ruwaya ce wanda Imam Muslim ya rawaito ta mai lamba ta 209. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yaba danginsa kuma yakan kare su idan an taɓa mutuncinsu. Domin Mutallab ɗan Abi Wada'a yake cewa Abbas ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ya ji wani abu da kafirai suke faɗa na suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma danginsa. Sai manzon Allah alaihi salatu wasalam yake cewa, wane ne ni? Sai sahabbai suka ce, kai manzon Allah ne, aminci Allah ya tabbata a gare ka. Sai ce, ni ne Muhammadu ɗan Abdullahi, ɗan Abdul Muttalibi, inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, faj'alani fi khairihim firqatan, sai ya sanya ɓangare na yafi kowanne. Duk halittun Allah babu kamar ɓangare na. Thumma ja'alahum firqatayn, sannan Allah ya kasa su biyu, faj'alani min khairihim firqatayn, ya sanya ɓangare na kuma yafi a hakan ma. Thumma ja'alahum qaba'ila, Allah ya sanya mutane suka zama kabilu daban-daban barjak a duniya, faj'alani min khairihim qabilatan, amma qabilata duk tafi kowace. Thumma ja'alahum buyutan, sannan Allah ya sanya su gida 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 a cikin kabilan ma, faj'alani min khairihim baitan, gidana yafi kowane gida. Wa khairuhum nasaban, nafi kowa kyan nasaba. Allahu akbar. Wannan yana nuna wato haka wata rana wato Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito mana cewa manzo Allah sai ya ce ma Abbas, wannan shine Abbas dan Abdul Muttalibi wanda yafi kowa kyauta a cikin Qurayshawa wajen bayarwa kuma ya sada zumunta. Haka Abbas dan Abdul Muttalibi lokacin da aka yi fatahu Makka ya zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara, yake cewa tunda Abu Sufyan ya musulunta, ko mutum ne da Allah ya jarabce shi da son shugabanci, ina ga ka bashi dan wani mukami mana a wannan gurin da zai ji daɗi. Sai wato a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Ba shi kenan ba. Duk wanda ya shiga, komai laifin da kai, in dai ka shiga gidan Abu Sufyan to ka tsira. Haka wanda ya shiga gida ya kulle shi ma ya tsira. Da jama'a suka ce don za mu shiga gidan mu kulle, me amfanin mu tafi gidan, in dai har mun tsira mun shiga gidan mun kulle, me amfanin mu tafi gidan Abi Sufyan? An yi haka ne don a bashi daraja, a bashi kima, a bashi mukami na nan take domin ya ji daɗi a ransa. Haka nan idan ya ga wani daga cikin danginsa ya yi wani abu wanda akwai gyara ta ɓangaren ibada ko ta ɓangaren lafazi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan gyara. Abdullahi dan Abbas ya ce na kwana a wajen khalata Maimuna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare ya faɗi yadda Annabi ya je ya alwala, ya je ya sallah, ya faɗi yadda ya alwala duka, kuma ya ga yadda ya zo ya alwala ya tada sallah. Ya ce shi ma sai ya tashi, shi ma ya yi irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, shi kuma ya zo ya zauna, ya tsaya a ɓangaren sa na hagu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama shi ya jawo shi ya da shi ɓangaren dama. Hakanan idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani daga cikin dangin nan nasa yana aikata wani abu na kuskure, sai Annabi ya gyara masa. Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana cewa Fadlu dan Abbas ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko shi akan abin hawansa, sai wata mata ta zo daga wata ƙabila tana yin tambaya, sai shi kuma Fadlu ya ƙulla mata ido, ita ma ta ƙulla masa ido, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama fuskar Fadlu ya juyar da ita zuwa wani ɓangare daban. A ciki ma take cewa haƙiƙa hajji ya riski babana, amma gashi ya tsufa ya girma, ba zai iya zama akan abin hawa ba, in je in masa haji. Manzo Allah ya ce ƙwarai. Wannan kuma ya faru ne a hajjin bankwana. Haka nan idan ta kama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan nemi shigowarsu cikin wani al'amari nasa, ko da ku ba su karɓi musulunci ba, ya san ba za su ci amanarsa ta ɓangaren zumunta ba. Muka duba kissa bai'a da aka yi ta bai'atul Aqaba, lokacin da Ka'ab dan Malik yake ba mu labari cewa sun yi alkawari za su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Aqaba cikin dare domin a ƙulla yarjejeniyar tasowarsa zuwa Madina. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi zuwa gurin, sai ya taho da amminsa Abbas. To kuma Abbas din ma shi ya tashi ya magana a bakacin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu, ya ku taron Khazraj, sani haƙiƙa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kun san matsayinsa a gurinmu, kuma duk da ba mu yi imani da addininsa ba, amma mun tsaya tare da shi, mun kare shi, mun kiyaye shi, yana cikin ɗaukaka a cikin danginsa, kuma yana da kariya a gare mu. Amma ya zaɓi ya koma gurinku ya zauna tare da ku. Idan kuna ganin cewa za ku yi masa alkawari ku cika, za kuma ku kare shi daga abokan gaba, to ko ku yi. In ku ba za ku iya ba, to ku bar shi ya zauna a garinsa, yana cikin kariya, yana cikin al'amarin tafaka. To shine suka ce to mun ji abin da ya faɗa, ya kuma ya Rasulullah ya faɗi duk abin da kake so a yi. Mun yi maka alkawari za mu baka kariya fiye da muke ba kanmu da matanmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Wannan ita ce bai'ar da aka yi ta koma Madina. Ma'anar sallallahu alaihi wasallam an ruwaito yana kyautatawa danginsa da 'yan uwansa ta hanyar dukkan abin da ya sawwaka na kyautatawa da mutuntawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ma danginsa. Misali, mun faɗi cewa akwai Abdul Muttalib bin Rabi'at bin al-Haris, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi musu aure su biyu daga cikin dukiyar kumusi da ake bashi, ya ce a ɗiba a ciki a je a yi musu aure a wata doguwar kissa. Dan sun zo sun ce a ba su zakka ne, ya ce ai ku dangin Annabi ba kwa cin zakka. Da aka sai sa aka ɗauko a cikin nasa haƙƙin aka yi musu aure a cikin, aka ba su jari. Haka za mu ga lokacin da aka kamo Abbas a yaƙin Badar, aka kuma ce lalle za a sai an ba da kuɗi za a fanshe shi. Za mu ga lokacin babu tufa a jikinsa, an yaga tufansa wajen kokawa a filin daga. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ba shi riga. An ce rigan ma da yake shi yana da jiki, sai aka nemo ta Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi aka sa ya ba shi riga. Wannan ne ma yasa lokacin da ya rasu, ɗansa ya zo yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da riga, Annabi ya ba da riga, aka je aka masa likafani, kamar an mayar masa da rigarsa kenan, dan kada ya zama yayi wani abin kirkin da zai amfana da shi, aka mayar masa da rigarsa. Haka lokacin da aka kawo dukiya daga Bahraini, wannan ita ma kissa ce mai tsawo, amma a ciki Abbas ya zo yana neman kuɗi a bashi gudunmawa ta kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ga kuɗin nan an tara shi a masallaci, sai da ya ce tsunguya ka ɗiba. Ya baza bargo ya cika shi fal, yayi yunkuri ya ɗaga ya ɗaga, ya ce nemo ni ya kama mai, ce a'a, sai dai kai iya abin da zaka iya ɗagawa, ko ka rage kenan ko ka ƙara. Saboda haka ya ɗibi abin da zai iya ɗagawa da kansa ya ɗora a gadon bayansa ya fita. Ya ɗaga iya abu ya cika makil, ya ɗaga iya abin da zai ɗaga gadon bayansa ya ɗaga ya fita. Wanda wannan ma yana cikin abin da ake ganin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi na zumunta, ta yadda ya ba Abbas dama ya ɗebi abin da zai ishe shi da iyalan, saboda mutum ne mai iyalai da yawa. Kuma gashi lokacin da aka karɓi fansa a hannunsa a lokacin Badar, da shi da Aqilu duk ya biya musu, ya sa dukiyarsa gaba ɗaya ta ja baya. Kuma sannan ɗan kasuwa ne, yana ba da bashi da kuɗin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya soke ba da bashi da kuɗin ruwa. Za mu ga a can gaba lokacin fatawa Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, a cikin huɗuba yake cewa duk wani kuɗin ruwa da ake mu'amala da shi Annabi ya soke, duk wani banki na ruwa a rufe shi. Manzo Allah sai yake ce babu mu'amala da kuɗin ruwa a cikin musulunci banda cin riba. Yace kuma Abbas yana ba da bashi da ruwa, to duk ruwan da yake binka an rushe ruwan, ka da masa da asalin kuɗinsa. Annabi ya fara da gidansa alaihi salatu wassalam. Hakanan za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren abin da ya shafi ibada ko da na taimako mutum ya je ya haji, za mu ga akwai Duba'a ɗin nan a cikin wato kissar ta lokacin da ta yi nufin zuwa haji, ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me yasa ba za ta je ta yi haji ba? Ta ce ai ba ni da lafiya. Ya ce kawai ki sharɗanta ki tafi hajin a haka, ki sharɗanta duk inda na kasa to shikenan, daga nan zan warware, in kuma ban kasa ba har na gama shikenan. Yake cewa hujji wa shtaridi. To haka nan za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewarsa da su, duk abin da ake buƙata ɗan uwa ya ma ɗan uwa na mutuntawa da girmamawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu. Ka ɗauki kissar Ja'far, lokacin da Ja'far ya yi shahada a yaƙin Mu'tata, bayan kwana 3 sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa, ya sa aka kawo ‘'ya'yansa, ya gansu sun yi furfuru da su, ya kira mai aski ya ce a yi musu aski, aka yi musu aski. Ya kira kuma babarsu ya ce ga nauyin, ya ɗauki nauyin ‘'ya'yan ɗan uwansa, ‘'ya'yan abin nan ɗinsa, ya ci gaba da kula da su. ‘Ya'yan Ja'far har suka girma a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa ya kula da su, ya musu addu'a, ya kula da su. To wannan kaga shine abin da zaka ga yanzu ana yi na zumunta. Idan akwai ɗan uwanka ko ɗan ɗan uwanka ko cikin danginka wani Allah ya sa ya rasu, ya bar ‘ya'ya, ya bar abin nan, to sai a ce a dangi a rarraba, kowa ya ɗauki nauyin kula da wasu, ka a bari ‘ya'yansa su tozarta, ka bari ‘ya'yansa su tozarta a bayansa.
Power on. Bluetooth mode.
To wannan duk yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan ‘yar Hamza bayan wafatin Sayyidina Hamza da shahadar da yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kula da ‘yar Sayyidina Hamza har zuwa lokacin da ta yi aure, kuma Allah ya sa dai bata haihu ba ta rasu.
Connected.
Duk wannan yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kula da dangi. Haka nan addu'a da ya yadda ya riƙe Abdullahi dan Abbas har ya masa addu'a lokacin da Abdullahi dan Abbas ya kawo masa wato ruwa, sai ya masa addu'a yake ce masa Allahumma faqihu fid din, Allahumma allimhu al-hikmata, a gani, wa allimhu tawila. Allah ka sanar da shi fassara, ka kuma fahimtar da shi addini, ka Kuma sanar da shi hikima. Waɗannan duk addu'o'i ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wa Abbas, wanda shi ma yana cin abin da ba za a manta da shi ba a cikin wato aiki na zumunta da san ƴan uwa da san ƴaƴan ƴan uwa da kuma kyautata musu. Hakanan Abbas dan Abdul Muttalib ya zo ya ce, ya Rasulullah, sanar da ni wani abu da zan roki Allah da shi, ka gaya mu abin da zan dinga roƙo Allah. Ya ce, sallallahu alafiyata, ka nas'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Sai daga baya sake dawo ya ce, ya Rasulullah, ƙara dai koya min abin da zan yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai dai ka sake yin wannan. Ai ba wata addu'a da tafi ka ce Allah ka bani duniya mai kyau, ka bani lahira mai kyau, ka bani lafiya a duniya, ka bani lafiya a lahira. Dama duk tsoron da ake yi, ka ci nan ka je can ka kasa ci. Ka gani, ko baka ci a nan baka ci a can, ko baka ci a nan baka ci a can ba, ka dai samu a nan ka samu a can dai shine babban buri. Na nan gajeren zango gare shi, na lahira kuma mai dogon zango ne. To kaga idan mutum ya samu duniya da lahira, kaga ai ya gama komai. Haka nan irin ba su da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai musu ziyara, kamar yadda ya je ma Abbas dubiya, har ma yake ce masa saboda ya ji ciwo sai yake fatan ina ma ya rasu a wannan ciwon. Sai Annabi sai yake cewa, ya kai amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakai gurin mutuwa. Idan kyautatawa kake, maiwa ka ƙara kyautatawa akan kyautatawarka, shi yafi maka alheri. In ko munana kake, maiwa a jinkirta maka ka samu damar da zaka tuba. Don haka kada ɗayan ku ya ƙara cewa ni mutuwa na fi so. Yana na ci Sahihu Targhib wa Tarhib, shine mai lamba ta 3368. Ya kasance kan zaburar da su zuwa ga aikin kirki. A lokacin da ake aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce 'ya'yan Abbas suna yin wato suna ɗiban ruwa suna ba alhazai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, in banda kada in zo in ɗibi ruwan nan in ba alhazai ya zama ai ta kokawa a zo a ƙwace muku aikin, da ni ma na zo na shiga ina ɗebo ruwa ni ma da guga ina ba alhazai. Yana nuna musu mahimmancin shayar da ruwa ga alhazai da kuma aikin lada ne babba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ma na so ne irin wannan aikin naku, amma in na yi wasu su ɗauka yana cin aikin haji, kowa ya je sai ya ce sai yayi, ko kuma jama'a su ga Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam su zo su a kama jayayya, wasu su ƙwace daga hannunsu. So da haka siƙaya da rifada, ba alhazai abinci da ba su ruwan sha, aiki ne mai girma. Baƙin Allah ka ciyar da su, ka shayar da su. Yasa kaga har yanzu a Makka zaka mutane suna yin abinci, suna kawo ruwa kala kala, su kawo lemo, su kawo yogo, su kawo biskit, su kawo abinci iri iri. Motoci za ga masu kuɗi da masu arziki da masu wadata da kuma gwamnati tana ta yin wannan wajen shayar da mutane da ba su ruwa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren dangi dai za mu ga hadisai suna maƙil cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su haƙƙinsu duk da ya kamata a ba su haƙƙinsu na duniya da kuma haƙƙinsu na wato lahira. Da haka wannan shine a taƙaice abin da za mu iya cewa game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da makusantansa da kuma danginsa. Kuma za mu ga ma ai auren zumunta yayi, domin ita wannan Bintu Jahash ai za mu ga cewa babarta amma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya aure ta. Ita ce ma a cikin dangi mafi kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin matan da ya aura, wanda ita ce ma zaka iya cewa ta ɓangaren ta kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi auren zumunta ne, saboda kasancewa mahaifiyarta wato ƴar uwan mahaifin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ita Zainab bintu Jahash. To haka nan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi kyautatawa da kyakkyawan mu'amala da zamantakewa da juriya daga wautar masu wauta da kyautatawa waɗanda suka kyautata da haƙuri da mutane, wanda kuma dama haka ya kamata a cikin danginka ba za ka rasa kowane kala ba, da wanda iya yarda da kai da wanda bai yarda da kai ba, da mai kyautata maka da mai munana maka, da mai son ka da mara son ka, da mai maka hassada, da duka duk kowa ka karɓe shi hannu biyu, kowa ka bar shi da aniyarsa, ka kyautata wa kowa, kai dai ka yi ƙoƙari yadda za ka rabu da kowa lafiya. Kaka ce ana min mara kyau ba ni ma in rama. Ita zuciyar mutumin kirki ba ta ramuwa, ai afuwa ta sani da juriya. In aka ce kowa abin da aka yi masa sai ya rama, duniya ta zama duk an maida ita gidan ramuwa, to za ka ga cewa kenan duniyar rikicewa za ta yi. Shi yasa Allah ta'ala yake kira mutanen kirki da su dinga afuwa, suna kau da kai, suna yafiya. Kawai zuciyar mu ce wata rana sai ka ga in ka yafe ɗin kamar an cuce ka, sai mutum ya ga cewa akalla dai ko bai rama duka ba sai ya rama wani shashi saboda raunin mu. Amma Allah yana son masu afuwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haka muna fata Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi, Allah kuma ya raya mu akan sunnarsa, Ya kuma sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sa da kyau da bin koyarwarsa da kuma tsayawa akan tafarki na gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.